A ranar 14 ga watan nan na Mayu za a gudanar da babban zaɓen Turkiyya. Bari mu kawo muku abu biyar da suka kamata ku sani game da babban ɗan takarar hamayya Kemal Kılıçdaroğlu. Jagoran jam'iyyar CHP mai shekara 74 ya kasance cikin harkokin siyasar Turkiyya tun shekarar 2002, lokacin da aka zaɓe shi a matsayin ɗan majalisa a babban zaɓen ƙasar, ko da yake ba wannan ne karon farko da yake tsayawa takarar shugabancin ƙasar ba. Babban nasarar da Kılıçdaroğlu ya samu a siyasa ta zo ne lokacin da ya tsaya takarar shugabancin jam'iyyar CHP bayan wani rikici da ya kunno kai a jam'iyyar sanadiyyar wani bidiyo da aka fitar. An zaɓi Kılıçdaroğlu a matsayin shugaban jam'iyyar a watan Mayun shekarar 2010. A ƙarƙashin shugabancinsa, jam'iyyar ta shiga manyan zaɓuka uku da kuma zaɓen shugaban ƙasa ɗaya, amma babu ko guda da ya kai ta ga nasara. Kafin kaiwarsa ƙololuwar matakin mulkin jam'iyyar, Kılıçdaroğlu ya riƙe muƙamin janar manaja a cibiyar Social Insurance Institution (SSK), muƙamin da ya riƙe tsakanin shekarar 1992 zuwa 1999. Kılıçdaroğlu ya kafa gamayyar jam'iyyun 'yan hamayya a yayin babban zaɓen shekarar 2018 tare da jagoran 'yan adawa Meral Akşener a matsayin wani martani bayan kafa haɗakar People's Alliance da jam'iyyun AK da MHP suka yi. A watan Fabrairun shekarar 2022, an faɗaɗa haɗakar Nation Alliance. Shugabannin jam'iyyar hamayya shida, Akşener na jam'iyyar İYİ da Ahmet Davutoğlu na jam'iyyar Gelecek da Ali Babacan na jam'iyyar DEVA da Temel Karamollaoğlu na jam'iyyar Saadet da kuma Gültekin Uysal na jam'iyyar Democrat, a hukumance sun haɗa ƙarfi waje guda don samar da wata haɗaka da suka yi wa laƙabi da Table of Six. Haɗakar ta bayyana sunan Kılıçdaroğlu a matsayin ɗan takararsu na haɗin gwiwa a babban zaɓen, bayan Akşener, wanda a baya ya ƙi amincewa da ɗan takarar, ya amince ya sake komawa cikin haɗakar.